To ina ga bari yin amfani da wannan damar na minti 10 da ya rage idan yi kira zuwa ga mahajjata. Mahajjata da suke zuwa aikin hajji, babban abin da Allah yake so niyya. Ka kyautata niyyarka a sada zaka je ka yi ibada. Duk abin da zaka yi shi na ibada, ka yi shi saboda Allah. Duk abin da baka yi saboda Allah ba, to hasara ne da nadama a cikinsa. Kuma duk abin da ka san yana da muhimmanci, ibada ce mai muhimmanci, musamman ibada da za ka kashe kuɗi da yawa irin wannan. To ibada ce da ya kamata kuma ka yi taka tsantsan a kanta. Na san dai duk cikin mu ba wanda zai so a ce ya je ya aikin hajji kuma a jeho masa jawabin cewa Allah bai karɓa ba. Ai ba takaici da kai wannan. A ce ka je ka gama duk wannan abubuwan. Ka je ka yi dawafi, ka yi waye, ka yi kwanan Mina. Duk wannan ka je ka ga Allah ya ce ban karɓa ba. Ana san ba wanda zai ji daɗi a cikin mu. Ko ba haka ba? To in dai har ba za ka so hakan ya faru da kai ba, to duk abin da zai lalata aikinka to ka kiyaye shi. Akwai wanda sun ɗauki zuwa aikin hajji kamar gidan biki, shine in an je a ta hotuna. Madadin ya je ta aiki da Allah zai yarda da shi, kar ya buɗe ƙofar da shedan zai shigo ya lalata aikinsa. To shikenan ya tafi ko sai je ta hotuna yana turowa. Ka shagala da bautawa Allah. Waje ne da yake da tsada wanda duk wanda ka gan shi a wajen Allah ne ya kira shi. Ko kana da kuɗinka sai Allah ya kira ka. Ko ba haka ba? Haka mahajjata da suke zuwa aikin hajji su kiyaye aikinsu su kuma ji tsoron Allah a sadda suka je gaban Ka'aba. Yanzu kwanan nan Saudiya ta ɗau wasu matakai. Kusan duk shekara ana samun ishu da yawa. Saboda inda ka san duk shekara muna ƙara lalacewa ne. To gwargwadon lalacewar mu gwargwadon matakin da ake ɗauka. Yanzu kwanan nan za ku ga BBC Hausa ta saki jawabi game da cewa yanzu Saudiya ta ja ta ɗage ta ƙara ɗage wannan mayafin da ɗakin Ka'aba. An ɗan ƙara ɗaga shi sama. Kun san dalilin da yasa aka yi haka? Saboda mutane suna zuwa da almakashi su yanka wannan rigar da yake jikin ɗakin Ka'aba. Shine ƙorafin da aka yi kwanan nan. Mutane suna zuwa da almakashi suna yanka. To me suke yanka su yi da shi? Eh, a fahimtar ka da Allah, me suke yanka su yi da shi? Tsafi. Haka wasu fa da kuke ganin suna biyan kuɗin jirgi su tafi aikin hajji, ba magana fa bautan Allah ne ke kai su ba. Wata buƙata ce da boka zai bayar ya ce ka tafi. Allah kaɗai ya san mutanen da suke rayuwa a wajen. Wai saboda bala'i mutum ya je wai rigan jikin ɗakin Ka'aba ka sa almakashi ka yanka. Ɗakin Allah fa. Wannan ai rashin imani ya kai rashin imani. Ɗakin Allah mutum ya ɗauko almakashi kawai ya yanka. Shi ne sai aka ɗau matakin a ɗage rigan ta yadda hannun mutane zai ɗan yi wuyan kaiwa. Ina kallon wani bidiyo, mutanenmu na Afirka sai a hankali. Dan ba fa yake fa da dambe yake yi da wannan jami'in tsaro a gaban ɗakin Ka'aba. Dan ba fa. Ko ba ku ga bidiyon ba? Ga nan bakin fata ne haka. Yana ture jami'in tsaron, shi ma yana ƙoƙarin ya zo su yi dambe a gaban ɗakin Allah. Ɗakin da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim wa man dakalahu, Allah ya ce kana me amina, duk wanda ya shiga wajen ya zama amintacce. Kawai sai ka zo ka kama damba a wajen. Talan ɓata suna, gana ganin shi bakin mutum ne, kila ma ɗan Najeriya ne. Tunda an samu da rigima. Wannan ba ma aikin hajjin, ya kamata mutanen da za a raka ba ma kujera su je su yi aikin hajji a raka duba, ya kamata a raka duba, a raka gwajin ƙwaƙwalwa. Kuma a raka tantancewa, ana gwajin ƙwaƙwalwa ko ba yi? Ya kamata a raka yi. Eh? Akwai wanda idan sun je aikin hajji an ce a je jifan shaidan sai ce shi ba zai jefi mai gidan shi ba. To kaga wannan ya zama dan masodiya kenan, mai bautan shaidan.
To me ya kawo shi ɗakin Allah mai bautar shedan? Kaga kuma yanzu abin da kyau. Sannan akwai abubuwan da yake faruwa kuma, shine bayyanan wasu mutane a harami wanda za a ga ana yadawa a TikTok, ana zaton wai mata ne. Kun fahimta? Ana zaton mata ne, sai ga ana ta yada, ana duniya ta lalace, inna lillahi, kalla mace da harami. Ai ka san mata ai shigar da suke daban, na maza daban. Mata ai da hijabi suke da komai, ko full dressing suke yi. Namiji kuma shine zai same harami ya dan sa kan shiga shi na da kuma dan gyafto da zai daura, ko wani lokaci har za ga ana hango cikin mutum da sauransu, ga hannunsa da sauransu. To akwai wasu mutane da suke bayyana yanzu a Ka'aba, Larabawa ne da suke da cikan gashi. Maza ne fa, ba mata ba ne. Maza ne, amma an ka gansu sai ka ɗauka mata ne saboda gashi da suke da shi, tunda su suna da yalwan gashi. Wasu ma irin Larabawa da suke tahowa daga irin su ina ne zan ce ne ma, irin ko Iraq ko Iran haka da sauran wasu gurare wanda za ga Allah ya ba su baiwan gashi. To in sun yi shigan wannan haramin, wani ma za ga namiji ne. A kusa da ya faru da wani a Ka'aba, aka dinga yadawa ana inna lillahi, ga mace nan ta sa harami. Namiji ne malam, in ka gan shi ba za ka taba cewa mace ba ne, ba namiji ba ne, za ka ce mace ne, saboda surar shi surar mace ne. Ga kuma ga da ya ga wallahi bidiyon ya yi yawo, da kanshi ya zo ya bayyana, ya ce dan Allah jama'a sai ya sai je aske gashin, ya aske, ya zo ce shi namiji ne ba mace ba ne. To irin wa'annan su ma suna faruwa, ya kamata a riƙa kula. Ba mata ba ne, maza ne. Kawai dai yalwan gashi Allah ya ba, sai kake ganin su kamar mata. Musamman mu yan Afirka, tunda muna kallon duk wani mai gashi haka mace ne. Su haka Allah ya ba su wadatan gashi, sai su tufke shi. An fahimta? To irin wa'annan ma ya kamata a riƙa lura da shi. To saboda haka duk mutumin da ya je aikin hajji, ya je zai yi wa Allah karan tsaye a wajen, to Allah zai taka shi. Yasa idan Allah ya kai ka aikin hajji, jarabta ce. Wa'inda suka je suna zuwa su ba mu labari. Idan har baka kyautata niyya ba, Allah bai bari ka sake komawa. Ya haramta masa zuwa ɗakin sa, ya haramta maka zuwa ɗakin sa, inda kai mujrimi ne. Allah bai hana, bai sake barin ka ka sake komawa. In kuma ka sake komawa ka ce za ka yi ta'addanci, to Allah zai tona asirinka. Ya sa wajen da kake gani suna nan da CCTV kyamara, ana kallon ko me kake, ana kallon ka, ana kallon ka. Haka mutane su kiyaye ayyukansu da duk abin da zai lalata. Da masu zuwa wajen ɗaba saboda aikin bokaye, akwai masu zuwa da janaba su yi tawafi. Boka ya ce su je su yi tawafi da janaba a jikinsu. Da masu zuwa su yi sane ma, dan kuɗin da kake riƙe da shi su maka sane a Ka'aba fa, duk akwai su a yanzu. Haka aka mai da ɗakin yanzu. Saboda haka abubuwan da sai dai addu'a. In ka je ka tsarkake niyyar ka dan Allah, domin girmama doka ce ta Allah subhanahu wata'ala, wanda yana daga cikin Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki. Na'am.
Game da waɗannan abubuwan da ke faruwa kuma na malami mai faɗakarwa ga hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Waɗannan abubuwa na ci za ga jihohi suna ƙarƙaro wani program za a yi maka, za a yi ba ta class class na alƙawarin su, ana kiran mahajjata wanda za su zuwa a tabbatar da su ga abubuwan da ya kamata su bi da abin da ya kamata su kula da kishi. To kai da malam wani contribution za ka ba gwamnati wanda za ta ƙara faɗakar da mutane wanda ya ga yana iya a zo kan shi ci.
A zo
Za a kauce ma waɗannan abubuwa a samu sauƙi.
Wajen karantar da mutane? Eh, abin da dai gwamnati ta san shi lamari na abin da ya shafi aikin hajjin Najeriya. Abubuwan da an siyasantar da su. Wa'inda suke kan matsayin kula da abin ba su ya kamata a ce suke wajen ba. Kada yanzu an maida abin ya zama cikakken kasuwanci malam. Ke yasa gashi nan wanda zai je aikin hajji yanzu gaskiya talaka dai ya fi ƙarfinsa, sai in bashi aka yi kujera. Saboda yadda aka shiga lamarin yanzu aiki ne zaka same shi hard commission. Shugabannin ma abota addini kaga da yan boko ne, ba san ma addini. Haka abubuwa ne zaka zo ka same su sai a hankali a wargaje kawai. Mutanen da ya kamata a ce suna wajen ba su ne a wajen ba. Ita kuma gwamnati ita ba addini ne a gabanta ba.
Ita tsarin mulkin ta ne kawai a gabanta. To shi yasa matsalar da ake samu kina irin wannan matakan, za ga ko an je can za ga irin abubuwan da mutanen mu suke sai a hankali. Ana taɓa ba ku labarin cewa a irin lifta da ake zuwa a shiga, wani ɗan Najeriya kawai sun shiga da shi da wata, walla ba matar shi ba ne, irin kawai budurwa ne haka dai an hadu, kawai suka shiga. Ashe liftan akwai CCTV kyamara. Suna shiga kawai sai suka kama rungume rungumen juna. Su kuma kawai jami'an tsaron Saudiya suna hanguwa suka ce wannan mata a kamo ta. Tunda na aka kamo ta, aka ce kin yi kaza, kin yi kaza, ta ce ƙarya ne. Ai Balaraba da abu ya mai zafi. Ce ana akzib, ni ne zai ƙarya? La ilaha illallah. Ta ce ƙarya ne, haka bai faru ba. Aka ce a je a kawo namijin. Da aka je aka kawo namijin, shi ma aka zo sai aka kunna musu CCTV, aka ce to ga abin da kuke yi. Duk sai kunya ya kama su. Sai aka je aka kira waye amir wannan nasu na ɓangaren su, shugaban su na ɓangaren, domin za a hukunta su. Shi kuma da ya zo, saboda kara bata sunan Najeriya, ya ce yana sababbin musulunta ne. Ce sabon musulunta ne. Shi kuma Larabi da ya ce sabon musulunta, sai kuma yana ba su haƙuri, ku yi haƙuri, kun san nan wajen ba a irin wannan abu, haram haram, amma ku yi haƙuri fa, saboda kada ya fitar da su daga musulunci. Wanda da hukunta su kuma sai aka kuma ana ba su haƙuri. A ɗan Najeriya ne kawai su da ya je sai ya nuna kanshi. Ai Allah ya samu dace. Wallahi wani yake ce min sun je umra, da suka je umra ya ce malam, in baka ji tsoron Allah ba, wajen nan sai dai da hali. Ya ce mota ne za a zo shiga, za a ga mata da maza, malam, za a da kokowa ana shiga. Wasu da gangan suke zuwa ko shiga tsakiyar mata domin a raka goge. Ya ce haka za ka ta ganin abubuwa kala kala. Eh. Masu ciki. Eh. Eh. Inna lillahi. Suba. Kaga ba? To kaga shi ma akwai damu. Ya aka yi aka bar suka tafi? Kuma duk an zo an kakkange wanda ya kamata a bashi ya tafi bai tafi ba. Haka ne, mun ji labarin wanda suke ta haihuwa a can. Kamata a riƙa duba lafiyar mutane, duk abubuwan da ya kamata a gyara su. Lafiyar mutum, kwakwalwan ma mutum duk ya kamata a riƙa duba. Da akwai mutanen da sun je can wauta za su ta yi saboda matsalar ƙwaƙwalwa. Allah ta'ala ya data da mu. Lokaci yayi, a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.